Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. To ina kuke masu timbi, masu fama da kitse, kitse yayi yawa? Yar uwa, idan kin san tumbinki ba mai taurin kai bane, in kin san tumbinki bayi da girma, to wannan set ɗin ma ba naki bane ba, dan saboda wannan set ɗin an yi shi ne don wanda tumbinsu yake da taurin kai. Ki yar uwa, idan kika ɗauki wannan setin ma kika je kika yi amfani da shi, kuma kika yi amfani da shi yanda ya kamata, tumbinki bai ragu ba, to ki dawo Sidrehan Beauty, za mu maida miki da kuɗinki. Wannan full set kenan na flat tummy, yana zazzage tumbi, yana ƙona kitse faka-faka in kika haɗa wannan setin. Anan muna da cream, muna da capsule, akwai oil, akwai Lipton, sannan akwai wannan body control. Wannan yana taimakawa sosai idan kin shafa cream, kin shafa oil ɗin, zaki wrapping gurin sosai sosai, yana taimakawa wannan. To idan Allah ya sa ma kika ɗau setin nan gabaki ɗaya, yar uwa, ke da tumbi dai kun yi bye bye, ke da tumbi kun yi ma'assalama. Ni na gaya miki wannan da izinin Allah.
Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu kashi na 59. Gaba ɗaya ne ta gigice ta rintsa idanuwanta tana addu'a ka Allah ya bawa mutumin nan nasara. Canjin shiru sai ta buɗe idanta a hankali, sai ta daina ganin wancan lamarin. Sai wata taguwa da ake ta ɗurawa wasu abubuwa. Sai na zuwa ya kama taguwar ya hau, yana hawa ta dinga wulagigi da shi. Tana kan wani rami da shi. Zumbur na ta tashi tare da miƙewa tsaye a falon. Zuciyarta sai bugawa take da sauri da sauri. Waje ta da wani irin hanzari ta nufi inda ake shirya raƙuman da za a yi hawan da su. Raƙuman duk jajaye ne, an yi musu wani irin ado ga su ƙosassu. Gaba ɗaya ta ji bata yarda da lamarin ba. Ta juya ta sake kwasa hanya ta koma sashensu. Tana zuwa ta ci karo da shi ya fito, sanye da makamancin shigar da ya shigo ɗakin ta bayan aurensu. Takobinsa na soke a gefen ƙugunsa. Babbar rigar jikinsa ta sha aiki. Kallon na ne fuskarta ta nuna rama sosai da sosai. Da na so take ta yi masa magana, amma yana tare da Asal da ta sha kwalliya ita ma, sai hura hanci da ke yi. Gaba ɗaya nan ta ya nuna masa a rikice take, kuma magana ce a bakinta. Har za su kifta inda Nana take, ta ce, "Sayyid, excuse me." Asal ta wayoyi ta kalli Nana, jin ta ce masa Sayyid maimakon Imam. Ya kalli Asal, ya kalli Nana, sai kuma ya takobi ya matsa ta da Nana. Ya sunkuyo daidai tsawonta. Gaba ɗaya sauran barorin da suke gurin masu zubo musu ido suka yi. "Don Allah ka kawo taguwan nan." Ta yi magana cikin tsoro, muryarta har tana rawa. Ya ɗago idonsa ya saka a nata, wanda hakan ya rikita ta, tamkar bata taɓa sanin sa ba. Bai ce mata komai bai miƙe ya gaba. Asal ta bi shi cikin fushi tana tambayarsa, "Wai me ta ce maka?" Ya numfasa ya ce, "Da tana son ki ji da ba za ta zaɓi ta gaya min ba." "Imam, ban gane ba. Menene abin da ba za ta faɗa kowa ya ji ba? Aikin san duk wanda yake ƙarƙashi na ina ba shi lokaci na na saurare shi. Kar ki manta, mutumin da yake da Asal, doka bata ba shi dama akan wata wadda ba kabilarsa ba. Wannan baka fata ce, kin fi kowa sani na. Ki daina saka wani abu a ranki dan Allah." Yi magana daidai lokacin da suka ƙarasa wurin. Daga nesa nan take hango an bai shayi a kofi, ya karɓa ya shanye. An sake zuba masa, ya karɓa ya sha. Aka cika gurin da kaɗe-kaɗe. Juya suka dinga yi tare da sauran 'yan uwansa imams. Suna wasa da takubbansu, gwanin burgewa. Duk da tashin hankalin da nan take ciki, sai da abin ya ƙayatar da ita. Aka jero raƙuman nan suka dinga kama su suna hawa. Na gaban ta ya tsananta faɗuwa, cike da ƙwarewa ya kama raƙuman nan ya haye. Idansa suka sauka a cikin na Nana, fuska ta ɗauke da damuwa. Ya limshe idanuwansa ya saita akalar raƙumin nasa. Ya wuce gaba, sauran suka bi bayansa. Mutane suka rufa musu baya suka kama hanyar barin gidan. Jiki a sanye na ta koma. A tsaye ta jingina a gurin girki, tana tunanin abin da ka iya biyo bayan hawan raƙumin nan da yi. But Asal ta faɗo cikin huci. Nana ko motsawa ba ta yi ba, sai bin da kallo kawai da ta yi. Har gaban ta Asal ta zo tana huci. "Uba, me kika gaya wa Imam? Kuma saboda me zaki dinga kiransa da Sayyid? Ban yi miki gargaɗi a kansa ba?" Na ta kalle ta, ta katte wani abin da zai sanya ta kore ta a yanzu. Don haka ta sassauta murya ta ce, "Haba ya shugaba ta. Sayyid da Imam duk abu ɗaya ne ai. Yana nufin shugaba. Kuma a Najeriya Sayyid muke cewa. Ke ma idan kina so sai na riga kiran ki Sayyada. Kuma me Sayyid zai yi da bakan mace 'yan Najeriya?"
Ai ramin kura sai 'ya'yanta. Kawai na nemi afuwar sani akan rashin samun gudanar da aikina da nai a kwanaki da suka gabata, saboda shine ka'idar gidan sarauta. Ki yi haƙuri, iya matsayina da aikina nake tsayawa. Asal ta numfasa tana huce, duk da hankalinta ya ɗan kwanta. Shikenan na ji, daga yanzu zaki bar ɗakin da kike, zaki koma ɗakin hadimai da ke tsakanin sashen Imam da nawa. Sannan akwai wurin girki a wurin, yanda za a dinga sauƙaƙa miki. Sai dai babu ke babu fitowa a duk lokacin da yake nan. Muddin ba abinci kika kawo masa ba kuma ba gyaran sashen zaki ba. An dawo da ke sashen nan ne domin ƙara tabbatar da tsaron abincin da Imam zai ci. Nan ta cinye da kai ta ce, insha Allah, na gode sosai da sosai. Ki hanzarta ki kwaso kayan ki mai can. A yau ba sai gobe ba, ku yi magana da Balaraba ta kai ki. Nan darasa na ta yi wa Asal godiya. Haka aka yi, a ranar ta kwashe kayanta ta mai can ɓangaren. Barorin gidan na ta ƙara mamakin yadda ake ɗaga likafan na baƙuwa haure sama da su. Nana ko murna ta dinga yi, ganin tana ƙara samun kusanci da Imam. Ta san addu'a da take yi ce Allah yake taimakonta, kuma tana fatan Allah zai yanke mata wannan wahalar nan kusa. Fita ta da nufin ta kwaso kayan wancan ɗakin girkin ta dawo da suna. Ta ga mutane na ta kaiwa da komowa a sashen. Wani ta gani a cikin mutanen fuskar sarrafa da rawani, amma ta ga kamar ta san shi, ta taɓa ganin sa. Kamar da bayan mutumin sai ta ji ana faɗin Imam ne ya faɗo daga kan taguwarsa. Nan tarsuwa za ta nufa ta samu cikakken bayani akan abin da ya faru. Ta san za a rana. Tunda ta ga abin nan kuma ta dinga ji a jikinta, ta san wani abu sai ya faru. A can ɗaki kuma sanda Asal ta dinga jera masa, ya jinjina mata kai kawai. Ya limshe idanunsa yana tunanin da Nana ta roƙe shi kai ya hau taguwar. Wace ce ke? Ya farta a hankali. Asal ta ce, magana kake yi ne? Ya girgiza kai alama a'a. Tunda yawa kan taguwar ne yake jin jiri, duk inda ya ƙwara da jikinsa da ƙoƙarin sarrafa ta ya kasa. Dan daina gani yayi gaba ɗaya, sai jin sai ya zamo ƙasa. Ya ajiye zuciya yana sauke numfashi. Imam, na saka ta dawo ɗakin hadimai kamar yadda ka buƙata. Ko za ka ci wani abin a kawo maka? Ya girgiza mata kai alama a'a. Ina ne yake yi maka ciwo to? Ya yunƙura ya tashi ya ce, babu ko ina, sallah zan yi. Yana tangaɗi haka ya shiga ya sallah, ya sake kwanciya. Nan tana kai komo a falon babu kowa, tana son ta san halin da yake ciki, amma babu wanda za ta tambaya. Wata tawaga ta ga sun shigo sashen, kallo ɗaya ta yi masa ta gane Sultan. Tana son fita tana jin tsoron kar ta yi laifi. Haka ta tsaya tana hangen abin da yake faruwa. Asal ta fito cikin hijabi suka gaisa, ta yi wa Sultan jagora zuwa cikin ɗakin. Da hanzari ya nufe shi yana faɗin, Hamad, tashi maza a tafi asibiti. Ya buɗe idon sai ya kalle shi ya ce, babu abin da yake damuna Sultan, ba sai na je asibiti ba. Cikin damuwa ya ce, me saka kai hawan bayan ka san ba cikakken lafiya ce da kai ba? Kuma da ka je ba za ka iya ba sai ka haƙura ba? Lokacin da na hau bana jin komai a jikina, amma tuba nake ba zan sake ba. Sultan ya ce, ka tabbatar baka jin komai a jikinka ba sai mun je asibitin ba? Bana jin komai Abbi, ka kwantar da hankalinka. Ya jinjina kai ya ce, to shikenan, Allah ya tsare gaba, ka kwanta ka huta sosai. Ya jinjina masa kai suka yi sallama ya tafi. Duk inda na ta so sanin halin da yake ciki haka ta haƙura, sai dai bacci mai daɗi ya gagara ɗaukanta. Da sassafe ta fita ta hau gyaran sashen, tana jira ko za ta ji motsin Asal, duk inda za a yi ta tambaye ta a jikinsa, sai dai ta ji shiru. Haka ta ajiye abincin kari ta kuma ɗakin da aka bata. Sai wajen 11:30 ta ji motsi a falo, ta fito ta leƙa. Shiru ta tana kallon mutumin da ya zo. Kamar shi ta taɓa gani a gidan cin abincin sa Al-Hussein, yana tare da Imam Asad. Sai dai na zaune a ƙasan kafet shi kuma yana saman kujera. Allah ya taimaki Nana da Hausa suke magana ba yaransa ba. Kai ya kai ka faɗo daga kan taguwa ko ka fara shan wani abu ne ba mu sani ba? Asad ta ce, a'a, Imam baya shan komai. Dama ba shi da cikakkiyar lafiya ai. Ina magana kina sanya baki? Asal ta ja bakinta da tsuki. Ya mayar da idanunsa kan Hamad ya ci gaba da cewa, Allah ya sauke kuma kiyaye gaba. Amma ka dinga kulawa dai. Bai kuɗin kansa ba balle ya tanka masa, sai dai jikin Asal yayi sanyi. Bata ji daɗin yadda ta fawa ya zarge shi da shaye-shaye ba. Wani aka yi zuwa duba Imam Hamad, sai dai da yamma na tsaka da gyaran falon. Daga wannan takardar mai ƙwarangwal ɗin nan yana ci da wuta. Gaban da ne faɗi, ta yi shiru tana kallon takardar. Jikinta ya bata kowa yake yi masa wannan aika-aika yana cikin waɗanda suka zo dubiya yau. Nan tana aiki a kicin, Asal ta sami ta ta miƙa mata wani ƙulli ta ce, gashi nan, ki dafa wa Imam a shayi maganin sa ne. Nan ta karɓa ta amsa da to. Ba ta yi tunanin komai ba ta dafa shayin ta je ta ajiye a falo. Asal tana zaune tana jiran ta a falo, ta tashi ta karɓa. Nan ta ce, ayi wa shugaba sannu, ina fatan Allah ya bashi lafiya ya kiyaye gaba. Asal ta amsa da amin a ciki.
Ta nufi ɗakin baccinsu. Yau na kamar ta fasa ihu, ta cika wata guda a gidan Asal. Yau gaba ɗaya hankalinta yana kan ɗan jaririnta. Gashi tunda ta zo ba su yi waya ba ko sau ɗaya ba. Haka kwanaki suka ci gaba da shuɗewa. Kwana 3 Asal na bawa Nana maganin Sayid tana dafa masa. Sai na ukun yake fitowa ya zauna a falon, amma baya fita. A kai abincin safiya kwana na uku, Nana ta haɗu da shi. Cikin girmamawa ta ce, "Barka da safiya, Sayid. Ashe tsotsayin da ya faru kenan, Ubangiji Allah ya kiyaye gaba. Baki min sannu ba sai yanzu?" Ta ɗaga kai ta kalle shi, duk da ta ji abin wani bambara kwai, amma a cikin ranta ta ji daɗin maganar da ya mata. Ta ɗan juya idanunta ta rasanar da kanta ta ce, "Tuba nake shugabana. Ban samu damar ganin ka ba ne. Duk da na yi ƙoƙarin hakan, ba na son uwar gijiyata ta ce na zaƙe ni. Amma tuba nake, Ubangiji Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai amfani." Amin, na gode sosai. Ina ganin ƙoƙarin da yake yi, ina yabawa. Ki yi haƙuri da Asal, kar ki tsane ta. Duk da na san tana takura miki wasu lokuta. Babu takura a ciki, matuƙar hidima taka ce shugabana. Ya ce, "Madalla, na gode sosai." Ta tashi ta bar falon, a ranta tana cewa, ina Asal ta ga kirki, shi da yake hanginta daga nesa ma ya san tana ƙoƙari. Ita ko banda jaraba da uwa hantara da nuna mata kyama babu abin da take yi. Asal ta shirya ta fita tun safe, don haka Imam ne kawai a sashen. Da Nana ta tashi kai masa abincin rana, ta sha kwalliya cikin doguwar riga atamfa. Duk inda yake jin jikinsa babu daɗi yana motsa shi da kyar, amma bai hana shi sata kallon Nana ba. Ba ƙaramin kyau ta yi masa ba, ga ƙamshin turarensa da yake tashi a jikinta. Ta kalli idansa da suka yi jajar, tamkar jini zai zubo daga cikinsu. "Sayid, lafiya kuwa?" Kai kawai ya jinjina ya mayar da idansa ya limshe. Yana jin wannan ƙarar mara daɗin ji a kunnensa. Haka Nana ta tashi ta bar shi a gurin saboda tsoron abin da ka iya biyo baya. Sai dare Asal ta dawo, kuma ita kaɗai Nana ta ga ta ci abincin dare. Misalin ƙarfe 1:30 na dare, Nana ta gabatar da sallolinta na dare. Ta zauna tana karanta Alƙur'ani a hankali sai da ta daina ganewa. Zi ta fara jin ƙarar guguwar iskar Sahara tana tasowa. Ta rufe Alƙur'anin a hankali ta ajiye, sannan a hankali sanyi ya fara ratsa ta. Ji ta tamkar an buga wani abu da ƙarfi, ta zabura ta miƙe tsaye. Cikin hanzari ta buɗe ƙofar ɗakin da take ciki. Ta fito koridon da ɗakin ta yake ta tsaya. "Imam, menene haka? Me haka kake yi wai?" Sautin kakarin sai da ke kunnuwan Nana. Gaba ɗaya ta kasa zaune ta kasa tsaye. Asal ta gani ta fito da gudu daga ɗakin ta yi waje, ta fice daga falon. Ta ja ƙofar falon da ƙarfi ta rufe. Gaba ɗaya sai kan Nana ya kulle, ta rasa abin yi. Ta bi bayan Asal amma ta ji ƙofa a rufe gam. Ta juya a hankali ta kalli hanyar bedroom ɗin da sautin ƙaƙarinsa yake fitowa. A hankali ta fara takawa tana tunkara hanyar ɗakin. Duk da bata taɓa zuwa ko dab da gurin ba, zuciya tana bugawa cike da tsoro ta buɗe ƙofar ɗakin. Wani irin sanyin na'urar sanyin ɗaki ya rage ta. Hakan ya ƙara ninka sanyin da take ji. Wani ni'imtaccen ƙamshi ya ziyarci hancinta. Girman ɗakin baccin har tsoro ya bawa Nana. Ita dai tana mamakin yadda suke abubuwan su babu lissafi. Ɗakin kwana kawai an yi shi gari guda. Idanunta ya sauka akan Sayid da yake shirin faɗuwa daga kan gado yana jijjiga. Ta ƙarasa da sauri daidai lokacin ya faɗo ƙasa. Ta ɗauko fulo za ta saka masa, kawai ta ga wannan hoton a ƙasan fulansa. Cikin mamaki take kallon hoton tare da mamakin ya aka yi zo ƙarƙashin shimfiɗarsa. Ta durƙusa a kansa ta kalli jikinsa. Duk wata jijiya da take jikinsa ta miƙe ta kumbura. Ƙwayar idonsa ta koma fara ƙal, gashin kansa ya hargitse, gaba ɗaya ya koma abin tsoro tamkar wani dodo. Ta yi bismillah ta zauna tare da jin sai dai ko me zai faru ya faru. Ko da za a zo a kama ta gara balli ya tashi, ko za su ƙaryata ta gara duk abin da zai faru ya faru. Da ta bar shi a wannan yanayin, da bayan shi kansa babu wanda yake da sanin mawuyacin halin da yake shiga. Tamkar mayen ƙarfe haka ya riƙe ta gam, bakinsa yana karkarwa yana furta, "Wuta, wuta, zafi!" Ya danne ta a ƙasa ya ƙanƙame ta, bakinsa na fitar da kumfa. A hankali ta fara karanto Suratul Saffat, ta sanya hannunta a cikin gashin kansa tana shafawa a hankali. Sannan a hankali ya daina wannan gurnanin da yake yi, ya shiru. Sanyin jikinta ya fara ɗibarsa. Yayin da ita kuma take jin tamkar ana gasa ta a tukuba saboda zafin jikinsa. Sosai Nana ta kankame shi ita ma, cike da matsananciyar kewarsa. Wasu hawayen da ita kanta bata san na menene ba, suka dinga sintiri akan fuskarta. Sai ki tashi ki tafi tunda ya samu bacci, tunda ke dai a rayuwarki ba kiya tsoron matsala. Tara da kawai kike yi daga. Maimakon ki bari mutumin nan ya gane ki a duk wanda za a yi, amma sai ƙoƙarin kunno kanki matsala kike yi. Kaisar yi magana cike da takaici yana harhararta. Nana ta ce, wasu lokutan nasara na buƙatar sadaukarwa da kuma tara da daka. Mu da ku ba irin zubin halittar mu ɗaya ba. Ba zan iya jure ganin sa a wannan mawuyacin halin ba. Ina tausaya masa a yanzu fiye da lokacin da na san shi bai san kansa ba. Yake ce min yana ji a jikinsa rayuwar da yake da ni Ta fi wadda ya manta aminci da kwanciyar hankali. Gashi kuma yanzu ina gani. Sai na ƙyale shi a haka? Kaisar yi tsaki ya ce, Allah ya sa shi zai iya yin abin da ke yi a kansa. Na da numfasa ta ce, dama ba don ya rama min nake yi ba. Sai gefen asuba jikinsa ya saki, ya ci gaba da nauyin bacci. Ta saka masa fulo ta tashi, sai dai jikinta tamkar ana karya ta haka take ji, saboda azabar riƙon da ya yi mata. Bayan ta yi da sallar asuba, ta yi addu'o'inta ta shige kicin. Kafin ƙarfe 9 har ta kammala komai, ciki har da gyaran katafaren falon Imam Hamad. Tana son sanin abin da yake ciki, ya farfaɗo ko kuwa bai farfaɗo ba. Tana can tana tunani, shi ko ya fito ras da shi, ya hau buɗe-buɗen kwanuka. Hauni murmushi ganin ƙosai a cikin kayan karyawarsa. Shiru yana kallon kofin madarar raƙumin da ke gabansa. Bayan da ya buɗe ya ga 'ya'yan habbatu sauda akan madarar, ya ciro ya sai daddanna ya kara a kunnensa. Al-Hussein, Allah ya taimaki Imam Muhammad, adalin shugaba abin koyi. Barka da wannan lokaci, ya aiki? Alhamdulillah. Ina nan tafi cikin Agadas a wannan satin, tunda an ce min yanzu ana ganin ka. Imam ya ce, eh, amma tambaye ka nake sanyi. Oke Imam, Allah ya sanya ba wani abin aka ce na yi ba. Akwai yarinya da Asal ta zo da ita. Ta ce a nan gurin cin abinci na Maraɗi ta ɗauko ta, wata 'yan Najeriya. Alhussein ce haka ne. Sai dai bana nan suka tursasa ta, Gimbiya Asal ta tafi da ita. Na ɗauka ma nan gidan cin abincin na Agadas za ta dawo da ita. A ina kuka samu ta? Alhussein ya ji gabansa ya faɗi cike da tsoron ko wani abin ne ya faru. Wani kamfani ne suka kawo ta da suke neman ma'aikata masu neman ƙwarewa akan girki. A nemo kamfanin da shugaban kamfanin. To, insha Allah. Amma ina fatan ba wani abin ne ya faru ba. Imam ya ce, sarkin ruɗewa. Babu abin da ya faru, ina sauraron ka. Daga haka ya ajiye wayar daidai lokacin da Asal ta shigo. Idan aka yi kalle ta ce, ke na kika tafi ne? Na yi zaton ko kina sashen ki ne. Bata ba shi amsa ba Sultani ya shigo a rikice da mamaki yake kallon su. Sultani ya ƙaraso cikin hanzari ya ce, Hamad, kana lafiya? Ya jikin naka? Imam ya ce, ai ni lafiya ta ƙalau. Daren da na faɗo fa babu abin da ya same ni. Sultan ya kalli Asal, a rikice ta ce, wallahi Sultan ba shi da lafiya. Ba garkon da yi min jiya ba, wasu abubuwa ya dinga yi masu ban tsoro. Imam ya ɗaga kai mata wani irin kallo da sai da hanta cikinta ta kaɗa. Ya gyaɗa kai ya ce, ni ban san me take magana a kai ba, lafiya ƙalau na kwanta. Kawai dai bana jin daɗi, kaina yana yi min ciwo. Ban sani ba ko ciwon haukan ne ya motsa min ba. Sultan ya ce, a'a, baka da wani ciwon hauka. Kawai dai rashin fahimta ne. Ka san baka da cikakkiyar lafiya. Hamad ya miƙe riƙe da kofin madararsa yana sha a hankali ya ce, Abi, zan je ni shirya, zan ɗan fita ne. Ya nufi ɗakinsa. Asali ta kalli Sultan ta ce, wallahi Sultan ba ƙarya nake yi ba. Na sani. Na san ba ƙarya kike yi ba. Ki yi haƙuri. Don Allah ki shiru da bakin ki, kar ki gaya wa kowa. Zan san abin da zan yi akai. Nana kuwa birgima ta dinga yi a ɗaki saboda azabar ciwon da jikinta yake yi mata, kamar ta saka ihu haka take ji. Tunda ta jiyo muryarsa sama-sama a falo, hankalinta ya kwanta, ta san jikinsa da sauƙi. Sai dai wunin yau ma ba su haɗu ba. Asal ta ce mata ta ajiye masa abinci, za a ɗauka a kai masa inda yake. Ruwan zafi na ta dafa, ta shiga ta yi wanka da shi ko za ta samu afuwa. Ta gyara jikinta ta fita. Gidan yayi shiru saboda dare ne, kowa ya kwanta. Ta shiga kicin ɗin ta tabbatar komai lafiya ƙalau, sannan ta koma ɗakinta. Tana shiga ɗakin ta ga duhu, an kashe fitila. Tana nufi gurin kunna fitilar ta ji an mayar da ƙofar ɗakin an rufe. Gaban na ne ya faɗi cikin tsoro da razani ta ce, waye? Waye a nan? Sai dai shiru ba a yi mata magana ba. Ta kunna fitilar kawai ta ga Imam Muhammad a tsaye a cikin ɗakin. Jaraba ta yi a razana tana toshe bakinta saboda ihun da take shirin kurmawa saboda razani da tsoro. Idan kika yi ihun da Asal ta ji ki, zaki mata bayanin abin da ya kawo ni ɗakin nan. Kuma da hukuncin da ta zarta a kanki sai an yi miki shi komai tsaurin sa. Ta murya ce ido tana kallon sa cike da tsoro. Ya tako a hankali ya ƙaraso gabanta, ya zuba mata idanuwa da suka ƙara rikita ta. Jikinta hatsuma yake yi. Wace ce ke? Yi magana yana kafe ta da idanunsa. Ni ba kowa bace, ta furta jikinta na tsuma cike da tsoro. Ko yana hayyacinsa jiya da ta je turakarsa. Ki gaya min wace ce ke? Kuma da wace manufa kika zo gidan nan? Ta rintsa idanunta tana girgiza masa kai, ta ce wallahi ni ba kowa bace ba, matarka ce ma ta kawo ni nan. Kin san na a wani gurin kafin nan? Ta ɗago kai ta kalle shi, ta girgiza masa kai a hankali, idanunta na cika da hawaye. Kin hana ni cin ayaba. Kin ji kin yi rashin lafiya. Kin hana ni hawa kan taguwa, na hau na faɗo. Idan na ganki ina jin wasu abubuwa da bana ganewa a jikina. Tamkar ke ba ɗan adam bace. Ɗanɗanon abincin ki na yi min kama da na wani abinci da nake ci a wani guri da ba zan iya tunawa ba. Idan ba abincin da kika dafa ba baya yi min ɗanɗano a bakina. Kina shafa irin turare na. Kin bani madara da habbata sauda.
Wani abin da ba kowa ya san ina sha ba. Ki gaya min wace ce ke, kuma ina kika sani? Yi magana yana ƙara matsawa daf da ita, yana ƙara ɗaga mata murya. Ni ban san ka ba, ban taɓa zuwa Agadas ba sai a wannan karan. Ai babu abin da na sani game da kai. Ta yi magana hawaye na ta sintiri akan fuskarta. Ya numfasa ya ce, idan wani ne ma ya turo ki, kike yi min wasa da hankali. Ki ji tsoron Allah. Jarbobin da suka yi wa rayuwa ta ma ƙawanya sun ishe ni. Kar ki bari na kama ki da kowane irin nau'i na rashin gaskiya. Ta yi shiru tana sunkuyar da kanta ƙasa. Nana ko? Ta jinjina masa kai cikin tsoro. Ki haƙuri, na tsorata ki. Ba na son Asal ta gane wani abu. Za ta ƙara tsanar ki ne. Daga haka ya juya ya bar ɗakin nata. Neman guri ta yi ta zauna tana mayar da numfashi saboda yadda ta tsorata. Sagir ne ya ɗauki Yusra suka tafi gidansu Shukura domin ƙara jajanta wa juna tare da Hajiya Amina. Da kuma ƙara tabbatar da iyayen Shukura ba sa zargin ta da batan Yusra kamar yadda take faɗa. A babban falon gidan suka zauna, Hajiya Amina duk ta rame saboda tashin hankali da kuma damuwa. Gefe ga Yusuf yayin Shukura, da shi ma fuskarsa take ɗauke da damuwa. Bayan sun gaisa, Hajiya Amina ta ce, Sagir, har yanzu babu wani labari game da batan Shukura ko? Wallahi mami babu. Na yi sintirin gurin jami'an tsaro amma babu wani labari. Kullum sai dai su ce min ana kan bincike. An kasa tracking ɗin inda wayar ta take. Abin da ya sha'anin binciken na rasa gane wani iri ake yi. Hajiya Amina ta ce, babu komai, akwai Allah. Mu ci gaba da gaya masa insha Allah za ta kuɓuta. Alhaji Zailani ne ya fito cikin shirin fita. Cikin girmamawa suka gaishe shi. Bai amsa ba, ya ce, ya ake ciki da batun batan Shukura? Har yanzu babu wani labari? Eh daɗi, amma muna ta addu'a insha Allah za a ganta. Kaga, ni fa na gaji da wannan kwana-kwanar. Ta ɓangare na zan ƙara sakawa a tsananta bincike. Dan kai kanka ban yarda da kai ba. Ta ya za a ce rana tsaka a nemi yarinya a rasa ga tsohon ciki? Kai me saka ba a neme ka a rasa ba, ko matarka sai ita? Hajiya Amina ta ce, haba Alhaji, ya za a yi Sagir ya sanya a sace Shukura? Ya sace ta ya kai ta ina? Niki min shiru, babu abin da ba zai iya faruwa ba. Ya gama bambaminsa ya fita. Hajiya Amina ta ce, ka yi haƙuri Sagir, kawai na cikin tashin hankali da damuwar watan Shukura ne. Dan Allah kar ka damu, za a ganta da yadda Allah. Da ƙawata tana nan wataƙila da ta gaya muku inda Shukura take. Gaba ɗaya suka kalli Yusra ta ce, eh, na mana. Aikin tana ta ko? Ta yi magana tana kallon Hajiya Amina. Ta jinjina kai, amma Sagir ya ce, Mami, bari mu tafi. Kin san ba ta da cikakkiyar lafiya ne. Mami ta ce, Allah sarki. Amma ta yi gaskiya, na san Nana. A ina kika santa? Yusra sai ta yi shiru saboda ba ta son ta ji an ce ba ta da cikakkiyar lafiya. Amma tunda suka shigo gidan ta ji kamshin Nana. Nana ko bayan sallar asuba ta ke gida tana zancen zuci. Tana tunanin mecece mafitar ta ta ƙarshe. Ta fuskanci kullum al'amura cikin ƙara rikice mata sake. Wai da ta ɗauko tana kallon hotunan Mohsin, kewarsa take yi sosai da sosai, har sai da hawaye ya cika mata ido. Sai ta yanke shawarar neman izini daga gurin Imam. Ta je gida, dan ta ga fi Asal kan gado. Sai dai wani abu mai kama da bacci ya ɗauke ta. Sai dai ta iya kiran shi da dannau, wato sleep paralysis, da wasu kan ce aljani ne yake danna mutum. Yi iya ƙoƙarinsa gurin tashi amma ya kasa. Iya ƙoƙarin da take sanya ta yi addu'a amma ta kasa. Inuwar mutum ta gani ya shigo ɗakin, amma ba ta iya tantance wani jinsi ba ne ba, mace ko namiji. Inuwar na zuwa aka zare wayar da ke hannunta aka wuce. Cikin razani da tsoro ta farka a galaɓaice tana haki tana rarraba ido, amma bata ga kowa a ɗakin ba. Ta lalaba ta nemi wayar ta rasa. Hankalinta yi mummunan tashi. Ta ɗaga falon ta zazzage inda take zaune, amma babu waya babu dalilinta. Ta tashi cikin azama ta hau buɗe kayanta, ko wayar tana ciki, amma wayan babu waya babu dalilinta. Ta fita da sauri ko za ta ga alamar wanda ya shigo sashen, amma bata ga kowa ba. Hankalinta ya mummunan tashi saboda rashin sanin wanda ya shigo ya ɗauke mata waya. Gudun masifa Asal idan ta makara gurin hattama abinci ya sanya ta shiga ɗakin girki. Ta fito jiki a sanye tana gyaran falon Asal ta fito. Kamar da ta share ta sai kuma ta ce mata, barka da wannan lokaci. Yauwa, amma kar ki damu da ajiye Imam abinci tun asuba bayana. Za su yi zaman majalisar Sultan. Na ta jinjina kai. Idan haka ne ba shine ya sake shiga mata ɗaki ba kenan. To ko Asal ce? Da sauri ta ce, amma ranki daɗe, na ce dan Allah. Sai kuma ta yi shiru, kar ta tambaye ta ta canza mata fassara. Asal ta ce, ina sauraron ki. Shikenan ba komai. Asal ta yi gaba ta yi waje abinta. Gaba ɗaya hankalin nan ya ƙi kwanciya, bata san a hannun wayar take ba. Bata san ta ina balli zai tashi ba, tunda wayar babu security a kai. Ba kuma ta tunanin ma'aikatan gidan saboda ba su da ikon shiga wannan sashen. Alhamdulillah, to yanzu bar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da kuwa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 60.
Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taimaka rubuce da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakani tsakar gida.